Ungo ko? Yawa, yawa.
Mun gode, Alhaji.
To Allah a gaida gida. Kuma zuwa ba kamar jibi ka dawo sai ka samu shi.
Ni ma Alhaji wallahi.
Ka tsaya mana malam, abu bi da bi ake yi ai.
Haka ne.
Maganan kuɗin makaranta ne dan zana WAEC ₦35,000.
Za ka zana WAEC? Amma kana karatun da gaske?
Na tabbata, Alhaji.
Kamar nawa kace?
35,000.
To shikenan, ka jira Bashiru a bakin gate. Bashiru zai zo, eh, Bashiru zai zo zai baka kuɗin duka.
To, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Eh, Allah ya ba mu
Na gode, saka da alheri. Na gode.
Wallahi Alhaji, ni ma mata ta ce ta aihuwa asibiti. Gashi ana neman jini, duk hannun ya ɗashe ba jini. Shine na zo ko Allah zai sa ka taimake ni dan girman Allah.
To Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Shi sha'ani na rashin lafiya irin wannan yana gidan kowa, ko in ce yana kan kowa, sai dai wanda Allah ya sauwaƙewa.
Gaskiya ne.
Kuma addu'a da kuma haƙuri da tawakkali shine ribar ɗan adam a yanzu a wannan zamani da muke ciki.
Gaskiya ne.
Ka ci gaba da haƙuri. Malam Bashiru, a je da shi ofis a bashi 15 to.
Ga jinjirin ma ya zo da shawara. Idan sai yadda ka san koren ganye. Duk shawara ne a jikinsa, ga uwar ba jini, duk hannun ya ɗashi.
To a bashi 20,000 ko?
Shikenan.
Godiya nake.
A tashi kawai, tashi.
Allah
Ba haka ba, mu je, mu je.
Na gode.
Bari in bashi.
Eh, ka bashi sai a fito min da mota zan za mu fita yanzu.
To shikenan.
Eh, na gode, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya.
Na gode.